أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da tattauna da muke akan wannan aya, a zaman da ya gabata mun bujiro da munakasha guda ɗaya da suke dogaro da ita. Suke cewa faɗinmu da muka ce wa arjulakum in an karanta da fataha adafi ne akan mahallin ru'usi, suka ce to wannan ba daidai ba ne ba, adafi ne akan mahallin gusul, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wa arjulakum ila alka'bayn. Suka ce wannan arjulakum adafi ne akan wancan hukuncin na gusul, ba adafi ba ne akan mahallin ru'us ba, kamar yadda muka ambata. Wannan ishkal ko shubha ko wahami da suka samu yana da mafita guda ɗaya sassauƙa. Idan suka ce adafi ne akan fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi, to a nan sun zo da wani abu wanda yake ya saba ka'idar larabci. Laraba ba su yi da wannan ba, ya saba ka'idar lugatul arabiyya. Me ya saba? Shigar jumla tsakanin adaf da ma'aduf alaihi baya inganta a cikin harshen larabci. Sura ɗaya ce kurin, matuƙar jumlar ba mu'tarida ba ce, ba jumla ce arida ba, to a larabci baya inganta ta shiga tsakanin adif da kuma tsakanin ma'duf da ma'duf alaihi. Bayan da za a yi jumla gairu arida, gairu mu'tarida ta shiga tsakanin me? Tsakanin ma'duf da kuma ma'duf alaihi. Wannan baya inganta a me? A larabci. Alkur'ani kuma ba larabe ne, da larabci aka saukar da shi, da haka baya karya ka'idojin me? Qawaidul lugatul arabiyya. Da haka wannan kaman jingina wa alkur'ani wani kuskure ne na lugga, wanda alkur'ani ya tsarkaka daga wannan. Ba za ka taɓa samun wani kuskure na ta'abiri ko na imla'i ko na lugga ko na kowace irin ƙa'ida in dai tana da alaƙa da larabci, alkur'ani ya tsarkaka daga samun kuskure a cikin wannan ƙa'ida ɗin. Da haka a larabci babu daman ka sa wata jumla tsakanin ma'aduf da ma'aduf alaihi in dai ba jumla mu'tarida ba. Jumla kuma da kuka sa fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, wannan ita ce jumla kuma ba mu'tarida ba. Sannan sai kuka ce wa arjulakum ma'duf alaihi din, ma'duf da ma'duf alaihi, ga wata jumla ta shiga tsakani wamsahu bi ru'usikum, ita kuma kowa ya sani duk gwarancin shi cewa wannan ba jumla ce mu'tarida. Mecece jumla mu'tarida? Jumla mu'tarida shine jumlar da za ta shiga tsakanin juz'i guda biyu na jumla, tana me? Tana bayani akan nafsul hukum, tana ƙarfafa wannan abin da ake magana akan shi, ba ta yi wata magana daban ba. Shine jumla mu'tarida. Kaman ka ce zaidun qa'imun, wannan jumla ce mubtada da kabar. To in kana so ka jumla mu'tarida tsakanin shi ne mai kace zaidun ɗala umruhu qa'imun. Yanzu ka shigo da jumla mai mu'tarida tana ƙarfafar wannan magana ce, ba wani magana take yi daban ba. To irin wannan ya halatta a sa tsakanin Ma'duf ko ma'duf alai, ko tsakanin mubtada da khabar. Ya halatta a sa jumla mu'tarida tsakanin ajaza na jumla, amma in dai ba mu'tarida ba, to baya halatta ka sa ta tsakanin me? Tsakanin ma'duf da ma'duf alai, wanda kuma shine abin da kuka jingina wa Alqur'ani da ya ce fagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Wannan juz'i ne na jumla, jumla bata cika ba, domin kun ce jumla ita ce mai fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa arjulakum ilal ka'bayn. Wannan ita ce jumla ku tamma da Alqur'ani kuka ce haka ake kaddarawa. To sai kuka ɗauko jumla kuma ba mu'tarida ba, wani hukunci daban take magana akan shi, ba tana takwimin wannan magana taku ba ne ba. Sai kuka ce wamsahu bi ru'usikum, kuka sa ta tsakanin wannan juz'in da wannan juz'i din. Abin da kuka yi adafin da wanda kuka yi adafin a kansa, sai kuka sa jumla gaira mu'tarida kuma a tsakaninsu. Wannan shine muka ce ya saba me? Ya saba da ka'idar Larabci, baya tabbata. Kaman Ibn al-Arabi al-Maliki, malamin ku, ya tabbatar da wannan cewa ba a me? Ba a faɗar wannan, ba a sa jumla in dai ba mu'tarida ba tsakanin ma'duf da kuma ma'duf alaihi. Sannan ya zo a cikin Baharul Muhit, juz'i na 3, shafi na 438. Shi ga abin ma da yake cewa, ya ce wa aqbahu ma yakunu zalika bil jumal. Ya ce mafi munin abin da zai fara cikin jumla shine wannan abin. Akan ƙarƙashin ayar yake sharhi, ya ce mafi munin abin da zai faru shine in aka jingina Alƙur'ani wannan cewa Alƙur'ani ya sa jumla gaira mu'tarida tsakanin ma'aduf da ma'aduf alai. Ya ce wannan ba zai tabbata ba. Sannan babban malamin ku wanda malamin tafsiri ne ko malamin nahau, Abu Hayyan, shi ma ya kore samuwar wannan. Ya ce wannan ba zai me, domin zai lazumta wa Alƙur'ani saba wa ka'idar Larabci. Alƙur'ani kuma baya saba kowace irin ka'ida ta Larabci. Sannan shi ma Alguniya Alhalbi a cikin guniyarsa ya kore samuwar wannan abin. Ibn Usfur, kowa ya san shi malami ne, shi ma ya kore samuwar wannan munakashar taku. Don haka ba karɓaɓɓen abu ba ne ba ku ce an yi adafinta akan fagsulu wujuhakum wa aydiyakum. Saboda me? Saboda ya saba da me? Ka'idar Larabci. Alƙur'ani ko baya saba wa ka'idar Larabci. Da haka wannan zai lazumta a ƙarshe kenan maganan da muka ambata a baya cewa adafi ne akan mahallin ru'us. Mahallin ru'us kuma hukuncin shine almashu. Da haka hukuncin kafa shine me? Shine almashu. Akwai wata munakashar da ita ma suke faɗa guda ta biyu, suke cewa to ai shi wannan lafazi ɗin na almasu lafazi ne mushtarak, ya ƙunshi shafa, ya kuma ƙunshi me? Ya kuma ƙunshi wankewa. Da haka tunda lafazi ne mushtarak, idan aka ce masu ya ɗauki me? Ya ɗauki ma'anar wankewa. Da haka wankewa ita ce ta hau me? Ita ce ta take ɗauke da shafa, ba shafa ba ce take ɗauke da wanki. Da haka dole ne ya zamanto wankewa kafa za a yi, domin zai ɗauki kowanne daga cikinsu. Shi ma insha Allah a zama na gaba za mu ji wannan ishkal ɗin ko shubhar tasu karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على.